To madalla, barkanmu da dawowa, da fatan ana nan cikin ƙoshin lafiya kuma da fatan ana ci gaba da jin daɗin kasancewa tare da mu. Sunana Nura na kowa da nake jagorantar wannan shiri a koda yaushe idan har kuna tare da mu. Kamar yadda na yi bayani cewar akwai alamomi 15 na, wato alamomi 10 na sa'a ko in ce dacewa da masoyi, to za mu kawo alamomi guda 10 na rashin sa'a da masoyi ko kuma abokin zama. Inda a daidai wannan lokaci za mu fara da na farko. Na farko yana cewa rashin samun farin ciki. Idan har ka ga ana samun rashin samun farin ciki tsakanin masoya, to akwai matsala, tabbas akwai matsala kenan. Kuma batun rashin samun farin ciki dai, da yawa daga cikin masoya, matasan masoya waɗanda suka daɗe a cikin soyayya su ma sun san, har ma'aurata sun san irin yanayin da ke jefa su cikin rashin samun farin ciki. A yi, a yi, a yi, a yi, abu ya ƙi gyaruwa, a yi ta fama, wani lokaci sai dai a yi haƙuri saboda kawai an riga an zama ɗaya. Amma fa na ciki na ciki, duk da dai ba a san haka. To abu na biyu, rashin samun nutsuwa da juna. Shi ma yana faruwa. Kuna tare ba a samun cikakkiyar nutsuwa. Ta yiwu idan masoyi ne kai ko masoyiya ce ke, kawai dai yana tare da ke ne amma zuciyarsa wataƙila ta neman taraddadi, ba shi da cikakkiyar nutsuwa da ke, ba mamaki wataƙila akwai wasu abubuwa da yake gani wanda ba su dace ba, ko da ba wai na kula wasu samarin da shi ba mamaki ke sa shi kishi ba. Haka nan ke ma ta ɓangaren ki akwai irin abubuwan da za ki dinga gani irin haka. To rashin samun nutsuwa da juna shi ma yana daga cikin alamomin da za ka gane cewar gaskiya ba ka yi sa'a ba a cikin soyayyarka. Wannan fa ba wai shi zai hana tabbatuwar soyayyar ba ko kuma ya hana ginuwar soyayyar har ya kai ga aure. A'a, wannan wani abu ne wanda yana faruwa. Wani lokaci akan iya magancewa, wani lokaci ba a magancewa, kawai sai dai a yi zama zaman haƙuri. Abu na uku, rashin burge juna. Za ka ga kana iya ƙoƙarinka domin burge ta, amma wani abun ba wani burge ta yake ba, wataƙila ba ta da ɗabi'ar ma cewar idan abu ya burge ta ka gane ko ta nuna maka farin ciki ko ya nuna miki ke ma don kin yi wani ƙoƙari na bajinta. Ba mamaki abin da baki taɓa tunanin ba zai burge shi ba, shi a gurinsa ko kaɗan. To rashin burge juna shi ma ɗaya daga cikin alamomin ne. Abu na huɗu da akwai rashin samun shauƙi ko sha'awar juna. Saboda abin da zai sa idan har ɓangaren ma'aurata nasu ma'anar wannan maganar daban, amma idan misali tsakanin masoya ne, samari da 'yan mata ko manema juna waɗanda suke shirin zuwa ga aure, me zai sa har ka dinga yawan buƙatuwa zuwa ga gurinta cewar sai ka je, sai ka ganta, za ka samu natsuwa, za ka ji farin ciki, za ka ji wato walwala? To, da akwai wani abu wanda tabbas ba ma iya, wasu ba sa fahimtarsa idan ba ana fashin baƙi wani lokaci ba a fahimta, sai a ga kamar kawai jagwalgwalan magana ce take janyowa. Da Allah ya halicci ɗan adam akwai abubuwa da ya kinsa a jikinsa, ya kintsa masa iri daban-daban na shauƙi, buƙata, sha'awa, nema, samu. Ai duk waɗannan sai ka ji su kake yin su. To idan ba ka jin waɗannan abubuwan da na karanto, ba za ka wato buƙaci zuwa ga wani abu ko zuwa ga wata ba. Haka nan ita ma idan ba ta jin irin waɗannan sinadaran da ke jikinta ba sa motsa mata na cewar ai wane ga irin son da take mar, ga kuma irin matsayin da ya kai, ba ta san, ba wai matsayi na zuciya da ake yawan bayani ba. Idan waɗannan abubuwan da na jero kusan guda huɗu biyar ba sa wato ba su tabbata a jikinta ba, to ba za ta dinga jin cewar ai sai wane ya zo nake jin daɗi ba. Wallahi ko da zai zo bai zo da kalaman da za su faranta mata ba, zuwan shi kawai zai kore mata dukkanin waɗancan abubuwan da na ce rashin samun ko shauƙi ko sha'awar juna ko samun walwala. Duk idan babu su, to shi ma alama ne na me?
Na rashin sa'a da masoyi ko kuma abokin zama. Kamar yadda na ce, fassarar wannan abu na huɗu ga ma'aurata waɗanda suke cikin gidajensu daban yake da wannan bayanin da na yi, amma duk kusan ɗaya ne. Abu na biyar, rashin amana da rashin yarda. Shi ma yana kasantuwa ana jin haka tsakanin juna. Babu cikakkiyar amana, aminci da juna, saboda ba mamaki zukata takan gaya wa zukatansu suna karantawa junansu wasu abubuwa iri daban-daban, ko zargi ko zato akan abin da ma baka da tabbas a kansa, dukkaninsa yana zuwa. To akan samu irin wannan rashin amana da rashin yarda. Idan ka ga hakan na kasancewa tsakaninka da masoyinka, to alama ce ta rashin sa'a a cikin soyayyarka. Ba wai dacewa ne baka yi ba fa, kun san na gaya muku kowa da irin abin da yake burge shi a so. Ta yiwu dukkanin abin da kake buƙata na so ko soyayya ka riga ka gama ganin shi ka samu, idan haske ne ko tsayi, hasken fata ko tsayi ko kuma a murya mai daɗi. Eh, to wannan shine 100% abin da kake buƙata ka same shi. To wannan wani abu ne na rashin sa'a wanda shi ma yana ɗan haifar da cikas ko tasgaro ko ɗan cece-kuce a soyayya. To abu na biyar kenan. Za mu duba abu na shida, wato da akwai rashin fita kunya da fidda haƙƙin juna ta ɓangarori daban-daban. Rashin fita kunya da fidda haƙƙin juna ta ɓangarori daban-daban. Wani lokaci a lafazi ma za ka san mutum baya kiyaye iya haƙƙinsa na cewa wannan fa mace ce, 'ya mace ce, ko kuma masoyiyata ce, son ta nake, aurenta zan yi. Wasu daga cikin kalaman ko lafazi bai kamata ina furtawa tana ji ba. Wasu daga cikin abubuwa ko ɗabi'a na hali bai kamata ina bayyanawa tana ganin su ba. Wanda kuma irin haka yakan sa, kun san soyayya, so yana canza mutum, yana canza mutum ɗabi'a. Ta yi wataƙila mai jaka busa ne, kun fahimce ni? Jaka busa? Irin wataƙila mai ɗan zuzzuƙar hayaƙi, ko da ba wai sigari ba, in aka ɗora gaba wancan ɗin da ba a so. To za ka ga sanadiyyar budurwarsa ya san kan ya je sai ya ɗan yi wasu abubuwan da ba za ta ji ƙaurin wannan abun a jikinsa ba, ba za ta ji warinsa daga bakinsa ba, ba za ta ma gane cewar yana hakan ba. Ta yiwu kuma idan an yi sa'a kafin ya kai ga aurenta ya daina. In aka yi sa'a kuma ta gano yana yi, tana ɗan nuna mar ba ta so, ba ta so, sai ka ga yana ragewa a hankali, sai Allah ya taimake shi ya daina. To rashin wato, to rashin kula da juna ko a'a, rashin fita kunya da fidda haƙƙin juna ta ɓangarori daban-daban shine abu na shida da na kawo. Abu na bakwai wanda za mu duba da akwai rashin kula juna yadda ya kamata. Rashin kula juna yadda ya kamata. Allah sa an fahimce ni. To, wannan yana faruwa ta sigogi daban-daban. Ta yiwu wataƙila wannan rashin sa'a ne yakan janyo haka ga wasu. Ba mamaki idan mace ce mai burin ta ga ya zo ne kullum kullum, ko a sati ya zo sau biyu, sau uku ko sau huɗu, shi kuma ta yiwu wataƙila sabgoginsa ba za su iya ba shi waɗannan lokacin ba. Ita kuma sai ta yi ta gani kamar ai ita laifi yake mata, ba mamaki ba son ta yake ba, ko ba ya son ma ya dinga ganinta ko zuwa, ai da mai ƙaunarta ne ba zai dinga irin haka ba. To shi ma wataƙila idan tana rage mar lokuta saboda wataƙila ya shafi hurumin gidansu, sai ta gani kamar ai kore shi take yi ko tana tunkuɗe shi ne, ba mamaki akwai wani da take ba wasu lokuta. Kun ga rashin sa'a yakan janyo irin wannan. To baya ga haka, akan aikata su da gangan domin dama ba a so, ba a so ɗin. Kaga shi ma wannan wani fasara, wata ma'ana ce ta daban. To rashin kula juna yadda ya kamata, akwai wataƙila ma wanda idan ba ita ta neme shi ba, ko da ta waya, tunda wannan zamani ne, ko ta saƙo ko ta aike, ba zai ma tuna ta ba. A'a, sai lokacin da ya san ya saba zuwa ko ya san Za ta tsammace shi a lokacin kawai zai kula ta. Baya ga cewar dukkanin ya ake cewa a zamantakewa na buƙatar ihsani. Ko da ga hurumin mutum ko kuma ga ainihin abin da yake na shari'a nasa, idan kana ƙarawa da kyautayi, wani abu ne na jin daɗi. Ɓangaren matan ma ana buƙatar irin waɗannan. To ana buƙatar kula juna. Kun san kullum da za a ambaci kulawa ko? Kulawa, kulawa kullum baya kulawa da ni yadda ya kamata. Ba ta kulawa da ni yadda ya kamata. Duk kowa yana wannan kokawa. In ka ce to wani irin kulawa kake so ya baki, sai ka ga mata kasa yin bayani. Sai an yi sa'a ta iya cewa wataƙila ko a waya baya kira na, sai dai ni in kira shi in nayi mar magana ko a WhatsApp so sai mar magana sau 10 bai ban amsa sau ɗaya ba. Duk irin to kulawa dai yana nan. Kyautayi ma kulawa ne, ihsani, miƙawa, yauwa. To abu na bakwai. Abu na takwas, wato ana samun matsala na raguwar mutunci. Wato mutuncin da ke tsakaninku zai dinga raguwa. Zai dinga raguwa yana yin ƙasa. Idan har ka ga irin wannan abun na faruwa, to yana ɗaya daga cikin alamomi na rashin sa'a ko dacewa da masoyi ko abokin zama. To me ke haifar da irin waɗannan abubuwan raguwar mutunci? Kai manemi da ita wacce ake nema, ba mamaki azarbaɓi na surutu da zai dinga sa kana tona asirin kanka ko tana tona asirin kanta, tana bayyana irin talaucin gidansu ko tana bayyana irin halayyar wasu daga cikin 'yan uwanta, duk yana ko musamman ma iyaye. Haka kai ma ɓangaren ka idan kana yawan yin wannan, to kana kankare wa kanka mutuncin da ke idonta ko zuciyarta a kanka yana raguwa. Wannan kenan ta wani ɓangare. Raguwar mutunci ta wani ɓangare kuma idan har aka yi rashin dace, irin soyayyar nan ta zamani ce. Ina fata an fahimce ni. Soyayyar da ake kwatanta rashin ɗa'a da rashin sanin ya kamata, wanda wasu daga cikin iyaye ko masu kula da 'ya'ya sukan janyo haka. A ce an bar ku sai kun dawo, ko kuna cikin soro a duhu ba fitila, wanda ana buƙatar a ce akwai ma wataƙila ko ɗan yaro ko yarinyar da za ta tsaya kusa ana ji, ana kusa dai misali an san da me wanda zai zama togaciya ga sharrin shaiɗan. Duk irin waɗannan yana janyo raguwar mutunci. Saboda wata rana ba zai ji tsoron furta miki wata kalma ba, ita ba ta ji tsoro ba. To wannan kenan. A wani ɓangaren kuma raguwar mutunci wanda zai sa mutunci da tsakanin ku ya dinga raguwa shine kamar a ce kana wato surutu ya ma yawa, ratatatatatatat, ita ma haka, sai ka ce tsuntsu. A irin waɗannan surutan ba mamaki ana irin gwalliyan nan, kuna hira kana yawan gwale ta ko tana gwale ka ko tana yawan irin titsiye ka a magana ko a to irin wannan mutuncin ku yana raguwa. Da ka fara ganin irin haka sai ka dinga sanin yadda za kai za ka dinga gyarawa domin ita ta gyara ko ita ta dinga gyara domin kai ka gyara. Don wani lokaci idan ka ce ma za ka tsayar ne ka yi faɗa a kai, to ai ka ƙara buɗe ƙofar da za a sake mai da faɗa faɗa. Wannan kenan. Abu na takwas. Za mu je ga abu na tara saboda yanayi na lokaci. Abu na tara, nuna halin ko in kula. Nuna halin ko in kula da sha'anin juna. A zahirin gaskiya soyayya tana buƙatar kulawa kamar yadda na faɗa a can baya. Ta yiwu wataƙila ba ta jin daɗi, zazzaɓi, ciwon kai, ta yi aiki ta gaji, ko wankin gida ko wanke-wanke ko aiki ko aike. Irin waɗannan abubuwan ya haifar, ya haddasa mata wata matsala. Ko da ba a kai ga zuwa asibiti ba, baka nuna damuwarka ba, rashin nuna damuwar na rashin kulawa ne. Kaga ka nuna halin ko in kula da damuwarta. Ita ma akwai wasu daga cikin sha'anin da wataƙila ko da a hira ka ɗan ɗauko sako wata hira na asarar da ka yi a kasuwa ko gurin neman ka ko gurin aiki, ka sauke maganar bata ma tsayar da kai ta nuna maka damuwarta ko ta nuna maka to Allah Ubangiji ya tsare gaba, Allah ya sa wannan abin da aka rasa Allah ya mai da dubunsa. Duk irin waɗannan abubuwan duk ba a yi maka ba.
Kawai jira take ka sauke hirar ka shiga wata hirar sai ta ɗora. To shi ma nuna halin ko in kula ne. Wannan iya abubuwan da suka ɗan iya zuwa min daga rai nake iya faɗa. Akwai abubuwa da yawa waɗanda su ma suna bayyana mana ma'anar nuna halin ko in kula a cikin sha'anin juna. Kowa ya ƙara wa kansa fassara. Abu na ƙarshe na 10 da akwai wato kafa wa juna sharaɗi ko kuma yi wa juna magana da izza da gadara. Wato me tilastawa akan sai abin da nake so za a yi. Ina fata an fahimce ni. Irin wannan ma ba ƙaramar matsala yake haifarwa. Idan ka ga ana maka irin haka, to fa akwai fa inda aka samu ƙofa. Wataƙila. Don wani lokaci kamar yadda ake cewa sai bango ya tsage ƙadangare ke shiga. Ta yiwu wataƙila laifinka ne, ta yiwu kuma wataƙila laifinta ne. Ta ina na ce laifinta? Babu mamaki ita a irin wannan gidan take. Duk wani abu da za a yi sai da umarni, sai da izza, sai da gadara. To sai ta ɗabi'antu da ɗabi'ar gidansu. Shi ya sa take irin wannan magana ga saurayinta. To iyaye ya kamata ku kula. Wannan abu yana haifar da matsala, rigingimu a tsakankanin masoya. Abubuwa guda 10 kenan. Wanda kuma tabbas idan har ba a kiyaye su, soyayya za ta ci gaba da tafiya cikin wasu irin tangarɗa, tasgaro da girgire. In an yi rashin sa'a shi kenan ma a rabu. Ba mamaki kuma akwai wani sila, akwai ainihin jigo ko tushen abin da ya sa aka so juna aka zauna tare. To shi kuma wancan abun kun ga an cuce shi kenan. In kawo su a gurguje, a gurguje. Alamomi 10 na rashin sa'a da dace da masoyi ko abokin zama. Na farko, rashin samun farin ciki. Na biyu, rashin samun nutsuwa da juna. Na uku, rashin burge juna. Na huɗu, rashin samun shauƙi ko sha'awar juna. Na biyar, rashin amana da rashin yarda. Na shida, rashin fita kunya da fidda haƙƙin juna ta ɓangarori daban-daban. Na bakwai, rashin kula juna yadda ya kamata. Na takwas, raguwar mutunci, wato mutuncin da ke tsakaninku zai dinga raguwa. Na tara, nuna halin ko in kula da sha'anin juna. Na 10 kuma, kafa wa juna sharaɗi ko kuma yi wa juna magana da izza ko gadara. Wato abin nufi a nan, tilastawa akan sai abin da nake so za a yi. Kun san wasu 'yan matan suna da haka, wasu matan auren suna da haka, wasu samarin suna da haka, wasu magidanta suna da haka. To dukkanin abin da kaga ya faru baya faruwa gaskiya sai da sila ko kuma sai da dalili yake faruwa a zahirin gaskiya. Dalilin da ke haddasa waɗannan abubuwa suna da yawa, amma wasu daga ciki sun haɗar da me? Yaudara da cin amana, wato kamar a ce kula wata ko kula wani a bayan fage tsakanin masoya kenan, ko ma'aurata ma akwai waɗanda suna ɗan leƙe-leƙe. To akwai kuma wato ƙarya da rashin ɗa'a ko rashin biyayya, musamman idan an je gidan aure. Ko ba haka ba? Akwai kishi mara ma'ana wanda ke sa wato a daina jin nauyin gaya wa juna magana, ko ma wace irin magana ce, komai ɗacinta, saboda kishi mara ma'ana. 'Yan mata suna wannan, matan aure suna wannan. Sannan kuma da akwai irin kishin nan, wannan da za ka ga wato kana jin haushin ƙawayenta ko ita tana jin haushin 'yan uwanka ko abokanka. Ita ma dai ana yawan kawo kushensu, kuna kushe 'yan uwan juna ko abokan juna. Shi ma wannan yana yawan haifar da ire-iren waɗannan matsalolin da za ka ga rashin sa'a ne a dinga furta juna kalaman da ba su dace ba. Ko kuma ita ma wato za ka ga wato ta tsani wani naka idan ba wataƙila wanda suke ɗasawa da shi ko ita ba. Har cikin abokan hulɗa ko na kasuwanci ko na aiki irin waɗannan abubuwan suna faruwa. To muddin wannan abubuwan yana faruwa, to yawan faɗa da tashin hankali yana faruwa a soyayya, ba a samun haƙuri. To suna daga cikin abubuwan da ke hana wato sukuni a cikin soyayya da zamantakewar aure. Waɗannan su ne Abubuwan da muka kawo a cikin darasinmu na yau, wanda kuma lokaci zai ba mu dama da za mu sake kawo wani abin na gaba cikin shirinmu na gaba, wato wani sabon darasin. Da akwai lokaci da sai mu sake cewa mun ɗan ƙara wato nutsawa ciki domin yin wasu bayanan, to amma yanayi na lokaci ya ɗan ƙara ya cin mana, sai dai mu ɗan duba wasu daga cikin saƙonni inda yiwuwa, ko kuma mu sake ba ku dama ku shigo ta cikin shirin. Da fatan dai an ji daɗin kasancewa tare da mu, mu ma mun ji daɗin kasancewa tare.